Aƙalla mutum 16 sun rasu a haɗarin jirgin sama a Bangladesh. Isra'ila ta yi lugudan wuta kan tashar jirgin ruwan Yemen. Shugaban gwamnatin Jamus yana zawarcin masu zuba jari zuwa ƙasarsa. Aƙalla mutane 16, mafi yawancinsu ɗalibai, sun rasa rayukansu a ranar Litinin bayan wani jirgin rundunar sojin sama ta Bangladesh ya faɗi a cikin harabar wata makaranta a Dhaka, babban birnin ƙasar. Wannan lamarin dai shine mafi muni cikin haɗuran jiragen sama da suka faru a ƙasar cikin shekaru da dama. Wani mai ɗaukar hoto na kamfanin dillancin labarai na AFP da ke wurin ya ce ya ga jami'ai da ke aikin kashe gobara suna kwasar ɗaliban da suka jikkata, yayin da sojoji ke taimakawa wajen zaƙulo ɓaraguzan jirgin da ya faɗi domin neman ɗalibai. Fiye da mutane 100 ne suka jikkata a haɗarin, inda akalla 83 ke karɓar magani a asibitoci daban-daban, in ji hukumomi. Jirgin na F7BJI da ke wato da aka ƙera a ƙasar Sin ya tashi ne da ƙarfe 1 da minti 6 na rana, wato 7 da minti 6 kenan agogon GMT, kuma ya faɗi jim kaɗan a harabar makarantar Milestone School and College. Isra'ila ta sake kai farmaki da jiragen sama a tashar jiragen ruwa ta Hodeida da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Houthi a Yemen a ranar Litinin, karo na biyu cikin wata guda. Lamarin dai ya tayar da fargabar ƙarin rikici a yayin da Isra'ilar ta yi gargaɗin cewa Yemen na iya fuskantar irin abin da ya faru da Iran. Yankunan Yemen da ke ƙarƙashin ikon Houthi sun sha fuskantar hare-haren Isra'ila tun bayan da 'yan tawayen da Iran ke mara wa baya suka fara harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa Isra'ila, inda suka ce suna goya wa Falasɗinawa baya. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce Isra'ila ta kai hari kan manyan cibiyoyin mulkin Houthi a tashar Hodeida da nufin hana kowanne ko kuma kowane irin yunkuri na gyara gine-ginen da aka riga aka lalata a baya. Sabbin hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Yaman dai wani ɓangare ne na yaƙin sama da shekara da take yi a ƙasar, amma a yanzu lamarin ya ƙara haddasa fargabar barkewar rikici na gama gari. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da amfani da tankunan yakinta da kuma ƙwararrun masu harbi daga nesa da sauran makamai wajen buɗe wuta kan dandazon Falasɗinawa da ke jiran su karɓi abinci. Ita ma ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce abinda sojojin Isra'ila ke aikatawa kan masu neman abinci za su wato da ke neman abinci da za su ci a Gaza ya wuce gona da iri, musamman ma a cikin kwana biyu ɗinnan tun bayan fara rikici fiye da watanni 21 da suka gabata. Shi ma a wata sanarwa da ya fitar, shirin samar da abinci na duniya ya yi Allah wadai da tashin hankalin da ya faru a arewacin Gaza yayin da Falasɗinawa ke ƙoƙarin kaiwa ga motocin da ke ɗauke da abinci. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta bayyana cewa akalla mutane 80 ne suka mutu a cikin wannan al'amarin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi harbin gargaɗi ne don kawar da barazana kai tsaye, amma ta nuna shakku kan adadin waɗanda aka ce sun mutu kamar yadda Falasɗinawa suka sanar. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz yana ganawa da manyan shugabannin kamfanoni a Berlin domin ƙarfafa musu gwiwa su zuba jari don farfado da tattalin arzikin ƙasar da ke tangal-tangal. A yau Litinin ne Merz ya fara tarbar jagororin kamfanonin Jamus tare da fatan samun sabbin masu zuba kuɗaɗensu don su samu riba da za su taimaka a farfado da tattalin arziki bayan shekaru 2 na masassarar tattalin arzikin na Jamus. Kusan kamfanoni 30, ciki har da Siemens da Deutsche Bank, ake sa ran za su gabatar da ƙudurorin cinikayya a ƙarƙashin shirin Made for Germany domin dawo da ƙwarin gwiwa ga tattalin arzikin ƙasar. Duk da cewa gwamnati ta amince da wani gagarumin rangwamen haraji da kuma asusun euro biliyan 500 domin gina ababen more rayuwa da sauyin yanayi, to amma Berlin na cewa kuɗin gwamnati kaɗai ba zai wadatar ba. Shugaban gwamnatin na Jamus zai kuma yi bayani kan yadda gwamnati za ta tabbatar da kare hakkin masu zuba jarin da kuma dukiyarsu. Fadar Kremlin ta tabbatar da buƙatar tattaunawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a zagaye na uku na tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu da ke yaƙi da juna. A cewar mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov, a ganawar da ta gabata ɓangarorin biyu sun yi musanyar takardu a matsayinsu na yaƙin ko kuma kan matsayinsu a kan yaƙin.
Amma wasu kafafen yaɗa labarai na Rasha sun rawaito Peskov na cewa ana jiran ci gaba da tattaunawa, sai dai har yanzu ɓangarorin suna da wurare da suka yi saɓani kan daftarin zaman lafiyar. A ranar Asabar Zelensky ya ba da shawarar a gudanar da ganawa cikin wannan makon, to amma a cewar Peskov babu ranar ƙarshe ta tattaunawar da aka tsayar tukuna. A baya dai an tattauna tsakanin Rasha da Ukraine a birnin Santambul na Turkiya don kawo ƙarshen yaƙin ƙasashen biyu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Salihu Adamu Usman ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin na yau za ku ji cewa jam'iyyar Manidem ta tsayar da madugun adawa Maurice Kamto a matsayin ɗan takararta na zaɓen shugaban ƙasa, wato a kamar kenan. Amma kafin nan bar mafara daga tarayyar Najeriya. Wata sabuwar takaddama ta kunno kai a Najeriya bayan da gwamnonin jihohin Kaduna da Edo suka haramta wa Mr. Peter Obi na jam'iyyar adawa ta Labour ya gudanar da harkokinsa na siyasa a jihohinsu. Abinda ke nuna wato karuwar take 'yanci da walwala kenan da tsarin mulki ya tanadar a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Kama daga jihar Kaduna, inda gwamnatin jihar ta haramtawa magoya bayan tsohon ɗan takarar neman shugabancin Najeriya na jam'iyyar Labour Peter Obi gudanar da gangami. Ya zuwa gwamnan jihar Edo da a fili ya ce ba sa maraba da Peter Obi a jihar, in ma zai shiga sai ya nemi izini. Lamurra ne da ke nuna karuwar take 'yancin walwala da tsarin mulki ya baiwa dukkanin 'yan Najeriya, amma ake katsa London da shi saboda dalilai na adawar siyasa da ke zafi tare da wuce iyaka. Tuni jam'iyyar Labour ta kai ga maida murtani. Malam Ibrahim Ismail Umar shine mai magana da yawun Peter Obi.
A matsayinmu na Obedient Movement, muna Allah wadai da dukkanin abin da gwamnan jihar Edo ya yi na kira ga Peter Obi da cewa idan ya shigo jihan shi, duk abin da ya faru da shi ya yi kuka da kanshi. Ƙetare iyaka ne mai haɗarin gaske, don ya kamata su sani abin da ya sa Najeriya ta zamo Najeriya shine kundin tsarin mulkinmu, kuma dukkanin wanda yake ƙoƙarin yin amfani da wani abu wanda ba kundin tsari ba, ya kamata ya san cewa 'yan Najeriya suna kallon shi, kuma idan yanzu yana tunanin yana kan mulki, akwai ranar ƙin dillanci.
Sabon salo ne ko kuwa yayi daga waɗannan gwamnonin jam'iyyun APC da ke mulki da suka fara zumuɗi na hana 'yan adawa sakat a jihohin nasu. Tuni wannan ya kai ga harzuka lauyoyin da ke kare haƙoƙin jama'a irin su Femi Falana da ya buƙaci gwamnan na jihar Edo ya janye wannan barazana da ya yi ko kuma ya ɗauki matakin shari'a a kansa. To amma mai tsarin mulkin Najeriya ya ce ne akan wannan 'yanci? Barista Buhari Yusuf ƙwararren lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Idan ka dubi sashi na 33, sashi na 34 da 35 da 36, 40 da 41, musamman ma 41 shi ke magana akan abin nan da a gwamnoni biyu, wato na Kaduna da na Edo, suka yi wa shi Peter Obi. Saboda wannan shashi ita ta ba wa Obi daman tafiya duk jihar da yake so a cikin Najeriya. Ba kawai gwamna ba, ko shugaban ƙasa bai da wannan daman, bai da wannan hurumi.
Tuni jam'iyyar adawa ta ADC da ta haɗa wasu gaggagaggan 'yan siyasan ƙasar ta yi kashe da abin da ya faru. Abin da ya fita da hankali shine yadda wannan ke faruwa ana sauran kusan shekaru 2 a kai ga babban zaɓen Najeriya da za a shekara ta 2027, domin ko da haramcin yaƙin neman zaɓe ba a kai ga ɗagewa ba. Salihu Ɗantata Mahmud shine sakataren ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da tabbatar da an yi masa adalci a Najeriya.
Matakan da sun ka ɗauka a jihohi biyun nan, Kaduna, Edo, ba daidai ba ne. Yana nuna takawa ka'idodin demokradiyya kafa. Da an yi shi lokacin Jonathan, da ita kanta APC za ta kawo labari. Kada mu manta, Jonathan fa yana jami'an PDP. Muhammadu Buhari APC ya tsaya takara, gwamnoninsa sun ka tsaya. Amma duk inda za a tahi an bar kowa ya yi kamfen.
Tarihi dai ya ci gaba da maimaita kansa akan irin waɗannan abubuwa da ma hali na wuce iyaka. Ƙwararru na bayyana cewa saku-saku da lamarin ya san ya ci gaba da faruwa da sake maimaita kansa a cikin Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Daga batun siyasa a Najeriya sai ilimi a jamhuriyar Nijar.
Hukumomi da masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi ne suka nuna gamsuwarsu kan yadda sakamakon jarrabawar ƙarshen shekara ta bana ya nuna gagarumar ci gaba, wanda hakan ke nuni da cewa an samu kyakkyawan sauyi ga tsarin ilimi a ƙasar ta Nijar. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
A fannin sakamakon jarabawa ta Breve domin shiga makarantar share fagen shiga jami'a ta Lise, an samu kashi 46.8 cikin 100 na wanda suka ci jarabawa idan aka kwatanta da kashi 37.56 da aka samu a bara, yayin da a fannin jarabawar masu zuwa sakandare aka samu kashi 54.65 cikin 100, wanda a bara aka samu kashi 41.64 cikin 100. Sai daga jarabawar bakaloriya da sakamakon na dindindin bai kammala ba, duk da cewa an samu korafe-korafe, amma wasu makarantu sun yaba nasarar da suka samu a bana. Yusuf Sherif shine shugaban ƙungiyar kwadago ta SYNACEB kuma jagora a gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta na Dynamic.
Sakamakon wannan jarabawan duka biyu sun ɗara na bara, musamman na certificate na ƙananan makarantu. An samu ci gaban da ya hauda da kamar wajen baki 10. Na sakandare shi ma kenan ca da BPC shi ma an samu sakamako mai kyau. Akwai ƙananan ƙananan kurakurai waɗanda kowa ya gane su, kuma su ne aka samu aka ciwo kansu aka gyara su bana. Shi yasa wannan jarabawa ta yi irin ta bara tasiri.
A fannin jarabawar ta bakaloriya ta masu shiga jami'a, 'yan makaranta 73,956 ne suka yi jarabawar. Sai dai duk da cewa ya zuwa yanzu ba a kammala sakamakon ƙarshe na dindindin ba, amma mutane da dama sun yi cece kuce kan abin da suka kira kurakurai da aka fuskanta a jarabawar ta bana ta bakaloriya, wadda a ganin su ta janyo faduwar ɗalibai da dama. Dr. Alhaji Ahmadu Rufai Lawal na ƙungiyar da ke sa ido kan ci gaban harkokin ilimi a Nijar ya ce a wani fannin sun ji daɗi, amma a wani fannin takaici suka ji.
Alƙalimma na jarrabawa na certificat da brevet na bana sun ɗara na bara, abun farin ciki ne. Abin da ya shahi baccalaureate, sai mu ce a sha, duk da alƙalimma ba a hiddo su ba, mun iya mu ce ga sakamako wanda ake badawa ba mu ji daɗin sakamakon na bana. Baccalaureate na série D yara da yawa ba su samu ba, wannan ƙasa ce ta yi asara kenan. Gwamnati ya kamata ta duba wannan.
Na so na ji ta bakin ma'aikatar kula da harkokin jarabawa ta bakaloriya, amma dai hakan bata samu ba. Sai dai ga ministar ilimi ta ƙasa, idan aka dibi sakamakon sakandare, ci gaba ne da aka samu sakamakon haɗin gwiwa daga ɗaukakin masu ruwa da tsaki kan harkokin ilimi, kama daga malamai, masu sa ido, ɗalibai, iyaye, shugabannin ƙananan hukumomi da na shiyya da suka tabbatar da an gudanar da jarabawar ba tare da wata matsala ba a ƙasar da ke fuskantar ƙalubale na tsaro. Sai dai da yake magana, Yusuf Sherif na gamayar ƙungiyar malaman makaranta na Dynamic kira yayi ga gwamnati da tun yanzu ta dage wajen cika alƙawulan da ta ɗauka don a sami shekara ta gaba mai armashi fiye da wannan.
Alƙawalan da ya ɗauka malaman makarantu ya yi ƙoƙarin cika su kafin farkon shekara, saboda ba ƙarshen ta bane kaɗai ke son kwanciyar hankali, farkon shekara shi ma na kama aiki yana son kwanciyar hankali.
Za a iya cewa sakamakon jarabawar sun ba da ƙwarin gwiwa a fannoni da dama tare da samar da ƙarin darasi, wanda tuni gwamnati ta ƙudiri aniyar yin amfani da wannan dama wajen yin gyare-gyare da ma aniyar zuba jarin da ake buƙata domin ƙarfafa tsarin ilimi a ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, dangane da wannan batu, Hadiza Alhaji Bahari daga garin Malam a jihar Damagaram tana cewa hakika mun yi matuƙar gamsuwa kan sakamakon jarrabawar ƙarshe da aka samu a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Nan gaba kaɗan za mu karanto ra'ayoyinku. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. To yanzu kuma sai ƙasar Kamaru. Jam'iyyar Manidem ta Anicet Ekane ta tsayar da Maurice Kamto a matsayin ɗan takararta na zaɓen shugaban ƙasar wanda za a gudanar a ranar 12 ga watan Oktobar shekarar nan da muke ciki. Wannan mataki ya kai wato Maurice Kamto ga yin murabus daga jam'iyyarsa ta MRC wanda ya yi wa takara kenan a zaɓen shekara ta 2018 kenan. Wakilinmu Zakar Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Tsayar da Maurice Kamto da jam'iyyar Manidem ta yi na zuwa ne bayan cece-kuce da aka jima ana yi tsakanin 'yan siyasar Kamaru, ɓangaren jam'iyya masu mulki da 'yan adawa 'yan kwanakin nan, har ma da masana harkokin shari'a kan takarar Maurice Kamto, domin jam'iyyarsa ta MRC bata shiga zaɓen 'yan majalisa na 2020 ba. Maurice Kamto ya yi wani taro manema labarai da ya gudana a Yawunde ranar Asabar da ta gabata, ya yi wa 'yan jarida ƙarin haske akan ficewarsa daga jam'iyyarsa ta MRC zuwa jam'iyyar Mouvement Africain pour la Nouvelle Indépendance et la Démocratie, wato Manidem.
Par un parti politique représenté.
Yanzu da wata jam'iyya mai ɗan majalisa ta tsayar da ni a matsayin ɗan takararta ta hanyar da waɗanda ke adawa da takarana ba su zata ba, duk da sun shiga cikin damuwa da baƙin ciki. Akan haka ne nake kira ga 'yan Kamaru da su kwantar da hankalinsu, su jira ranar da za a bayyana sunayen 'yan takara da za su shiga zaɓe na 12 ga watan Oktoba 2025 da hukumar zaɓe da majalisar tsarin mulki za su gabatar.
Par le Conseil électoral, puis par le Conseil constitutionnel.
Ko da kuwa wasu daga cikin magoya bayan Paul Biya, kamar ƙaramin ministan shari'a kuma shugaban jam'iyyar PADEC Jean de Dieu Momo, ya ce Maurice Kamto ya yi amai ya lashe saboda jiya ya kalubalanci tsayar da ranar zaɓen shugaban ƙasa da Paul Biya yi, ya ce ba bisa ƙa'ida ba, amma gashi shine yau kuma zai tsaya takara.
Mais il s'est fermé la porte. Il s'est fermé la porte parce qu'il ne peut plus être candidat.
Maurice Kamto ya rufe ƙofarsa da kansa saboda ba zai iya takara ba, ba tare da an kunyatar da shi ba ga masana shari'a na Kamaru da na ƙasa da ƙasa. Dukkan masana shari'a za su yi masa dariya, shi yasa ne ce ya rufe wa kansa ƙofa, ba zai tsaya takara ba.
Donc, il s'est fermé la porte, il ne va pas se présenter.
Maurice Kamto ya kawo ƙarshen jite-jite da ake yi kan murabus ɗinsa daga MRC zuwa Manidem, jam'iyyar ta tsayar da shi.
J'ai adressé au Mouvement pour la Renaissance du Cameroun ma lettre de démission.
Na aika wa Mouvement pour la Renaissance du Cameroun takardar murabus a matsayin mambar wannan jam'iyya ranar 25 ga watan Yunin shekarar 2025. Bayan haka na shiga Mouvement Africain pour la Nouvelle Indépendance et la Démocratie, wato Manidem, da muka shiga tattaunawa tsawon wata da watanni. Na aika da takardar shiga jam'iyyar ranar 27 ga watan Yuni, kuma ranar 16 ga watan Yuli 2025 Manidem ta tsayar da ni a matsayin ɗan takararta na zaɓen shugaban ƙasa.
Comme candidat à l'élection présidentielle.
'Yan Kamaru da dama suna farin cikin su dangane da takarar Maurice Kamto, wanda ake ganin shi ne dace ya kalubalanci Paul Biya a wannan zaɓen. Yau Litinin 21 ga watan Yuli da misalin ƙarfe 12 na dare, hukumar zaɓe za ta tsayar da karɓar takardar 'yan takara. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Gwamnatin ƙasar da 'yan tawayen 'yan Ventura sun rattaba hannu kan wani daftarin yarjejeniya a ranar Asabar ɗin da ta gabata kenan a birnin Doha bisa shiga tsakanin ƙasar Qatar. Sai dai duk da kyakkyawan fatan da ake yi a game da wannan ɗan ba da aka ɗora kan dawo da zaman lafiya a gabashin Congo ta hanyar diflomasiyya, wasu na azayar tambaya kan tasirin da wannan yarjejeniya za ta yi a nan gaba. Muhammad Tijjani Hassan na ɗauke da rahoto.
Bayan shafe watanni da dama ana ƙoƙarin yayyafa ruwa ga rikicin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ba tare da haƙa ta kai ga cimma ruwa ba. A ƙarshen makon jiya, wakilan fadar mulki ta Kinshasa da na 'yan tawayen AFC M23 sun rattaba hannu kan wani daftari da ya shata layi kan yadda ɓangarorin biyu za su kawo ƙarshen ƙarar bindigogi. Ƙasar Qatar ce ta jagoranci wannan shiga tsakani a yayin wata ganawa ta kai tsaye a birnin Doha, wadda ke zama ta farko da gwamnatin Congo ke yi da 'yan tawaye, inda ɓangarorin biyu suka ɗora ɗan ba don dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a gabashin ƙasar ta hanyar tattaunawa a maimakon ci gaba da yin amfani da tsinin bindiga. Sai dai yayin da ake kyakkyawan fata a game da wannan mataki da aka cimma, jama'a a birnin Goma da ke gabashin Congo na nuna ɗari-ɗari tare da bayyana shakku a game da tasirin wannan daftari da aka rattaba hannu a kai. Hasali ma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Philemon Ruzinge ya ce wasu tanade-tanade da alƙawura da daftarin na birnin Doha ya ƙunsa ba su gamsar da shi samsam ba.
Si on se met à suivre cet accord, dans une analyse qui est très simple, l'accord de
Ya ce idan muka duba wannan daftari a tsanake, ya kamata a ce yarjejeniyar ta zama mataki mai matuƙar mahimmanci wajen cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa.
Amma idan muka duba yadda 'yan M23 ke ci gaba da kai hare-hare da kuma kalaman da wasu shugabannin 'yan tawayen suka yi na cewa wannan daftari baya kunshe da wasu sharuɗa da suka tanadi ficewarsu daga yankunan da suka mamaye ba, wannan na haifar da ayoyin tambaya kan tasirin da wannan yarjejeniya za ta yi da ma kuma gudunmuwar da tattaunawa za ta bayar wajen kawo ƙarshen wannan rikici.
Sur la portée réelle de cet accord et le rôle même du dialogue.
Haka zalika, wannan batu ya haifar da muhawara a tsakanin al'ummar Congo. Da yawa dai na cewa ba su da sahihan bayanai a game da tanade-tanaden wannan yarjejeniya duk da